Jamhuriyar Nijar da ke ƙarƙashin takunkumai na ECOWAS da ƙasashen duniya za ta fara samarwa ƙasashen Burkina Faso da Mali da Chadi da kuma Togo man dizal domin biyan bukatunsu na makamashi. An dai ɗauki wannan mataki ne a taron da ministoci daga ƙasashe biyar suka gudanar a birnin Yamai, fadar gwamnatin ƙasar. A ƙarshen ganawar tasu, ministocin sun amince tare da rattaba hannu akan yarjejeniyar samar da man dizal daga jamhuriyar Nijar zuwa ƙasashen Chadi da Burkina Faso da Mali. Wata sanarwar bayan taro da suka fitar ta nuna cewa yanzu haka ana kan tattaunawa don ganin yadda jamhuriyar Nijar ɗin za ta fara samarwa ƙasar Togo man dizal. Yanzu haka dai ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar da kuma Chadi dukkaninsu suna ƙarƙashin mulkin soja ne, wanda uku daga ciki sun haɗu a cikin wani ƙawance na ƙungiyoyin Sahel da nufin kafa tarayya guda. Taron na Asabar bai bayar da cikakken bayani kan sauran tsare-tsaren da za su yi a nan gaba ba. Tun a shekarar 2011, Nijar ta fara tace ganga 20,000 naman dizal a kowace rana a Zindar da ke tsakiyar gabashin ƙasar. A farkon watan Nuwambar shekarar da ta gabata, Nijar ta ƙaddamar da wani katafaren bututun mai da nufin fara sayar da ɗanyen man da za a fara jigilar shi daga Agadas da ke kudu maso gabashin ƙasar zuwa makwabciyarta Benin. 'Yan takara 15 daga cikin 20 da aka amince da su su tsaya takara a zaɓen shugaban ƙasar Senegal da aka ɗaga sun buƙaci a gudanar da sabuwar kaɗa ƙuri'a nan da ranar 2 ga watan Afrilu, ranar da shugaba Macky Sall na yanzu zai kawo ƙarshen wa'adinsa. 'Yan takarar 15 kuma sun dage da cewa bai kamata a sauya jerin sunaye ba. Takardar ta samu sa hannun wasu daga cikin manyan 'yan takarar da suka hada da Basiru Diomaye Faye da ake tsare da shi bisa zargin tayar da hargitsi da kuma tsohon magajin garin Dakar Khalifa Sall, wanda ba shi da alaƙa da shugaban ƙasar. Shugaba Macky Sall ya so ɗage zaɓen na wasu watanni domin a iya warware takaddamar cancantar wasu 'yan takara, sai dai babbar kotun ƙasar ta ce ɗagewar ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar, kuma Mr. Macky Sall ya ce a yanzu za a gudanar da zaɓen da wurwuri. Ƙungiyoyin bada agaji ga dabbobi sun yi maraba da dokar haramta safarar fatar jaki da aka kafa a nahiyar Afirka. Wannan doka dai ta haramta yanka jakai a ƙasashe 55 na Afirka. Shugabannin ƙasashen Afirka sun amince da haramcin ne a taron ƙungiyar Afirka da aka kammala a Habasha a ranar Lahadi. Dr. Onyango ya shaidawa BBC cewa haramcin zai kare jakai da kuma rayuwar miliyoyi da suka dogara da su. Buƙatar fatar jakai dai na da nasaba da shaharar wani maganin gargajiya da ake yi da fatar jaki mai suna Ejiao a ƙasar China. Wasu sun yi imanin Ejiao yana da fa'ida da kuma lafiyar jiki, ko da yake wannan ba shi da tabbas. Wata ƙungiyar agaji mai suna The Donkey Sanctuary ta kira wannan sana'ar na saye da sayarwar fatar jaki a matsayin mummuna da rashin ɗorewa, inda ta ce sana'ar ta yi sanadin raguwar jakai a faɗin duniya, musamman a ƙasashen Afirka da kudancin Amurka. Kimanin kashi 2 bisa 3 na adadin jakai miliyan 53 na duniya ana kiyasin suna Afirka. Ana kallon haramcin a matsayin wani muhimmin mataki na kiyaye waɗannan dabbobi da kuma tallafawa al'ummar karkara da suka dogara da su don jigilar kayayyaki da kuma ayyukansu na yau da kullum. Shugabar hukumar zartarwa ta ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen za ta halarci taron kwamitin zartarwa na CDU a Berlin a wannan Litinin. Daga nan ne jam'iyyar kuma ta CDU za ta gabatar da 'yar takararta mai shekaru 65 da haihuwa a matsayin babbar 'yar takarar jam'iyyar masu ra'ayin riƙau ta Turai EPP a zaɓen Turai da za a yi a watan Yuni. Wakilin jam'iyyar na sa ran von der Leyen ta ayyana aniyarta ta sake tsayawa takara a karo na biyu a shugabancin hukumar ta EU. Daga nan ne jam'iyyar CDU za ta gabatar da 'yar takarar mai shekara 65 da haihuwa. Sai dai mambobin za su yanke shawara a taron gamayyar jam'iyyu da ke da ra'ayin riƙau na EPP a ranakun 6 da 7 ga watan Maris a Bucharest, babban birnin ƙasar Romania. Tsohuwar ministan tsaron Jamus von der Leyen ta kasance shugabar ƙungiyar zartarwar ta EU tun a 2019. Birnin Doha na Qatar na karɓar bakuncin wani taro da aka shirya ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya kan makomar Afghanistan ƙarƙashin mulkin Taliban.
Makasudin taron shine gina tubalin dawo da ƙasar Afghanistan cikin dangi bayan da aka mayar da ita saniyar ware tun lokacin zuwan 'yan Taliban. Sai dai akwai rashin tabbas a game da halartar jami'an gwamnati na Taliban wurin taron na kwanaki 2 da ake gudanarwa a sirrance. Akalla dai jakadun Majalisar Ɗinkin Duniya 25 ne da ƙarin wasu jami'ai ke halartar zaman na Doha, inda za su duba yiwuwar amincewa da 'yan Taliban a matsayin halastattun hukumomin Afghanistan, amma da sharaɗin sai sun ɗage takunkuman hana mata neman ilimi. Ƙasashe da dama ne dai da ƙungiyoyin agaji suka dakatar da baiwa Afghanistan tallafi sakamakon zargin take haƙƙin ɗan adam da gwamnatin Taliban ke yi tun bayan dawowarta kan mulki a shekarar 2021. Kakakin Kremlin Dmitry Peskov ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike kan mutuwar Navalny, amma har zuwa safiyar Litinin babu wani sakamako kawo wancan lokaci. Binciken ya ƙara da cewa ana gudanar da binciken bisa ga dokar Rasha. Kakakin ya kuma ɗauki wani lokaci wurin kare shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin bisa zargin da shugabannin ƙasashen yammacin duniya ke yi masa na cewar shine ke da alhakin mutuwar Navalny. Peskov ya ce sun yi la'akari da cewa ba za su yarda da irin waɗannan maganganu na nuna kyama ba. Ya ce hakika waɗannan kalamai ba za su iya kawo ɓarna ga shugaban ƙasar Rasha ba. Dubban mutane sun hau kan titunan birnin Ibadan na jihar Oyo da ke kudu maso yammacin Najeriya domin nuna fushinsu kan tsadar rayuwa a Najeriya. Zanga-zangar ta fara ne daga yankin Mokola ta birnin, inda masu yin tattaki suka yi mahaɗa. Hakan na zuwa ne bayan gudanar da irin wannan zanga-zanga a jihohin Kano da Neja, inda mutane da dama suka fito domin kokawa kan matsalar tashin farashin kayan masarufi. Al'umma a Najeriya na fama da matsalar tashin farashin kayan masarufi ne tun bayan da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ayyana cire tallafin man fetur a ranar da aka rantsar da shi a 25 ga watan Mayu na 2023. Tun daga wancan lokaci ne farashin wasu kayayyaki na masarufi da kayan abinci suka fara ninka kuɗinsu, lamarin da ya ƙara jefa al'ummar ƙasar cikin mawuyacin hali. Tun farko rundunar 'yan sandan jihar Oyo a Najeriya ta gargaɗi masu zanga-zangar da su kaucewa duk wani abu da zai tayar da hankalin al'umma, kuma ta bayyana cewa za ta tsaurara tsaro domin ganin lamarin bai rikide zuwa tarzoma ba. Gwamnatin Najeriya dai ta bayyana cewa tana yin duk abin da ya kamata wurin sauƙaƙawa al'umma halin matsin rayuwa da ake ciki, inda ta ayyana wani shiri na tallafin kayan abinci. Wasu 'yan Najeriya da dama a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar sun fara azumi bayan da gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya yi kira da a roƙi agajin Ubangiji kan matsalolin tattalin arziki da na tsaro da kuma tsadar rayuwa da ake fuskanta. A ranar Juma'a da ta gabata, Zulum ya buƙaci al'ummar jihar da su gudanar da azumin kwana guda a faɗin jihar a ranar Litinin sakamakon tsadar rayuwa da kayan abinci. Bello Zabarmari, wani mazaunin jihar Borno, ya shaida cewa shi da wasu da dama na azumin da addu'ar Allah ya warware musu matsaloli. Umar Shehu, wani mazauni da ke aiki da hukumar kashe gobara ta jihar, shi ma ya ce da sauran abokanansa suna azumin kamar yadda ya shaidawa manema labarai.